Za mu fara daga inda muka tsaya.
Ke Zulaikat, ki sani a ranki yau ranar kashe ki ne a duniya, ke da tawagarki. Sannan sai na filla kan ɗanki Malikussaif, na soke shi a jikin takobi, na cinye hantarsa ɗanya a gabanki. Sannan ke ma a fille min kanki wulaƙantatta, in gaji mulkin masarautar Debora, in maye bayanki bayi ne, daga ƙarshe in mallaki duk wata dukiya da kuke tunƙaho da ita, kuma takobin Bairu za ta zama ƙarƙashin ikona, ni Sarki Baidulƙais bin Zaid. Yayi dariya, matsiyata maza a gabanki ya Zulaiha. Murmushi Sarauniya Zulaika ta yi ko a jikinta, duk da ta ga yawan mayaƙan da Sarki Baidulƙais ya tara da yawa, sai dai ba su firgita Sarauniya Zulaiha ba ko kaɗan. Sarki Shela ne ya buga kugin yaƙi. Cikin ƙanƙanin lokaci jaruman masarautar Raifasu suka tunkaro su Malikussaif saman dawakai suka taho da gudun gaske. Ko da Malik ya ga sun tunkaro su, hannun shi ya juya. Ko da jaruman Debora suka ga abin da Malik ya yi musu, take masu takobi suka koma baya, masu kibiyoyi suka dawo gaba. Farko sai da Malikussaif ya ga sun yi rabi ya ba da oda aka fara yi musu ruwan kibiyoyi. Sai bazar da jaruman Raifasu suke ta yi, haka suka ta yi musu ruwan kibiyoyi kamar ba gobe. Don ko Malikussaif da ya ja kibiya sai sama da 30 ta fita. Haka suka yi ta kisa kamar wasu kiyashi. Ko da Malikussaif ya ga sun kusa isowa wajen su, take ya sake juya hannun shi, masu takobi suka dawo farko, masu kibiya suka koma baya. Kowa ya tsaya cikin shirin shi. Cikin ƙanƙanin lokaci jarumai suka haɗa karaf, ji kake ana ta kaftawa juna takobi. Don ko Malikussaif tsakiyar fili ya shiga, shi da Saiful Islam suka dinga kawo wa maza sama. Wa'ancan haka suka dinga kashe jaruman masarautar Debora. Don ko Malikussaif wani irin sabon ƙarfi ne yake ji, wani uwa uban tsalle ya doka ya sauka kan wani mugun bawa na masarautar Raifasu. Don ko Sarki Baidulƙais ji yake kamar ya hauka tsabar baƙin ciki, burin shi ya ga kan Malik a ƙasa. Yaƙi yayi yaƙi, baka ganin komai a ƙasa sai jini, ga kawunan mutane birjit kamar ruwa. Sai da su Yarima Malikussaif suka kusan ƙarar da tawagar Sarki Baidulƙais sannan suka ga an turo musu wasu rundunar. Ba ƙaramin tashin hankali Sarauniya Zulaika ta shiga ba ganin jaruman masarautar Waisu ne. A cikin ranta ko tana mamakin yadda aka yi masu zamba cikin aminci, saboda ba su san akwai wasu jarumai a baya ba na masarautar Raifasu. Yaƙi ya ƙara turnuƙewa, don ko Malikussaif wani sabon ƙarfi ya ji ya taso mishi. Sake kutsa kai yayi cikin rundunar jarumai, sai sauke kan maza yake yi baki ɗaya. Mamaki jarumtar Malikussaif adabi Sarkin Baidulƙais tura wani mugun bawa yayi don ya sauke mishi kan Malikussaif. Sai fafatawa da maza Malikussaif yake, ko kaɗan bai ga aibun wannan bawan ba. Zubaid ne ya gan shi zai ko soka wa Malik wuƙa a baya ne ya halbo kibiya suka kashe wannan bawa na Sarki Baidulƙais. Turnuƙewa yaƙi yayi, baka ganin kowa tsabar ƙura, sai dai ƙarar takobi da kake ji. An kai minti 30 ana haka sannan ƙura ta lafa kaɗan, kana hange daga nesa lallai ka gane Saiful Islam ne ya sare kan bafadan Sarkin Waisu Gabzu. Duk wani jarumin da ke masarautar Waisu sai da hankalin shi ya matuƙar tashi. Haka yasa suka kan Saiful Islam da Malik da Zaid da sauran manyan suka kan Saiful Islam. Jaruman Debora suka tare Saiful Islam, shi ma ya shiga gwabzawa da jaruman magauta. Shi ko Sarkin Yaƙi Bairu, ko da ya ga jaruman Debora sun ja baya, take ya naɗa kwamanda cikin kashi na biyu na jaruman suka rabu gida huɗu, ya ba da Yazid Tuta, sannan da kanshi suka tunkaro inda Malikussaif yake. Ko da Sarki Baidulƙais ya ga sauran tawagar su Malikussaif, sai da gaban shi ya faɗi, duk a tunanin shi sun ƙare, sai ya ga har ta linka ta farko yawa suka yi ta abin da sarkin yaƙi yake yi sai sauke kan maza kamar kiyashi. Duk wannan dakarun da suke faɗan nan Saiful Islam sun ƙarar da su kaf, don baka ganin yunifom ɗin jaruman masarautar Raifasu sai 'yan kaɗan. Haka yasa suka gudu suka koma wajen layin da aka ja wanda ya raba masarautarsu da ta Malikussaif da za su ba su Malik ya hana su. Duk jikin Malik ya ɓaci da jini tsabar fatali da kawunan mutane da yayi. Sarki Baidulƙais ne ya amshi mayaƙan ya fara magana a fusace. "Sarauniya Zulaika, tabbas kin zo da shirinki bayyananne ke da tawaganki har kuka ja da rundunar mutane na, don haka yanzu zan ƙara far muku da ɗimbin mutane da baku tanaje su ba wanda suke linka na da. Yau sai na sha ruwa da ƙoƙon kanki." Cikin fushi ya ida maganar da yayi mamaki sosai yadda aka kashe masa jaruman masarauta. Ita ko Sarauniya Zulaika cikin gadara da irza ta kaɗa kai tare da shu'umin murmushin rainin wayo, bata ce komai ba. Haka ba ƙaramin sosa ma Baidulƙais rai yayi ba. Fitowar sarkin yaƙi sai ga wasu uwayen runduna sun bayyana suka shigo sahu. In ka mutanen da ke bayan Malikussaif ba su wuce 300 ba, suka mutanensu sun kai mutum 2000. Tsabar yawan mutanen da ke cikin rundunar Baidulƙais har da ɗan shi Yarima Haishir da ɗan Sarki Raisu sai Yarima Husbarul Baidulƙais duk sun shirya fuskokinsu a turnuƙe, don ko Yarima Haishir jikin shi wani mugun mashi ne da ya ji tsafi so ake a soka ma Yarima Malik dan shi, duk su ne a cikin sahun gaba-gaba. Baki ɗaya rundunar su kallo ɗaya aka dinga yi wa juna. Cikin ƙanƙanin lokaci aka buge aka sake haɗawa, sai ɓarin takobi ake, waje ya mutse. Sarkin yaƙi da Saiful Islam sai zub da kan maza suke yi, shi ko Malikussaif kibiya yake ta harbawa yana kashe maza kamar kiyashi. Tunda Yarima Husbarul Ƙaisi ya shiga filin daga yake kashe jarumai masarautar Debora kamar me. Burin shi ya isa wajen Malikussaif don ya cika burinsa na ɗaukar fansar kakansa akan Malikussaif. Shi ma Husbarul Qais haka yake ta kassara maza. Yaƙi ya ɗauki zafi sosai. Yarima Malikussaif sun zub da maza sama da 500. Kuma an kashe musu mutane sosai. Ko da Zaid ya ga mutane sun rage cikin kashi uku da suka ɓoye, ya tado wasu daga ciki su 500. Ya jagorance su inda ya naɗa sabon kwamanda ya ɗaura da sauran tawagar ya ba wa Lurwan. Haka suka taho gadan-gadan sai da su Husbarul Qais suka tsorata, tsakiyarsu suka saka su sai kisa suke yi. Ko da Husbarul Qais ya fahimci an kusa ƙarar da su da alama ba su da nasara a cikin wannan yaƙi, da gudu ya hau doki ya fidda wani mashi da yake ɓoyayye ya yi kan Malikussaif. Kowa yaƙi ya yaƙi ba wanda ya gani, shi ma Malikussaif ya yi nisa sai kisa yake yi. Can sarauniya ta hango Husbarul Qais ya yi kan ɗanta gadan-gadan da mashi. Da sauri sarauniya ta ɗauki takobi a ƙugun bafadan da ta shigo cikin filin yaƙi ta fara kashe jarumai. Sarki Baidul Qais yana ganin ta shiga, shi ma ya shiga ya ci gaba da kashe jarumai. Tafiya take yi tana kisa maza, burinta ta isa wajen bawan nan da ke neman rayuwar ɗanta. Na juyowa jin ƙarar da Sarauniya Zulaika ta yi, ganin za a saukar wa Yarima mashi, sai ya ji an soka mishi mashi ta cikinsa. Baki ɗaya ya fara ganin juyawa. Ko da Sarauniya Zulaika ta ga ya caka mishi a ciki, zaro kibiya ta yi ta saita tsakiyar kan bawan nan ta ɗana mashi, take ya mutu. Sarki Baidul Qais na ganin an kashe mishi babban bawan shi, gadan-gadan yayi kan Sarauniya Zulaika. Shi ko Malik jini ne ya fara ɗibar shi, jini har ya koma.
Baƙi don azaba, amma a haka Malik ya daure ya ci gaba da yaƙi, don ko Saiful Islam yana ganin halin da ɗanshi yake ciki ya haukace. Ta kan mai uwa jawabi, Yarima Haishir na neman Malik, ganin ƙarfin shi ya fara ƙarewa, su Huzaifa da Sarkin Yaƙi Barau suka tare mishi baya. Ko da Husbarul Qais ya iso wajen Malik da ƙatuwar takobin tsafin shi zai sare kan Malik, kamar mai jini haka Malik ya buga uban tsalle ya kaɓe takobin Yarima Haishir, ƙiris ta rage ƙiris. Take ya sauke kanshi ƙasa, ko shurawa bai yi ba. Wani irin gigitacciyar tsawa Sarki Baidul Qais ya sai da kowa ya firgita tsabar ruɗewa da tsoro. Take ya sara ma sarauniya hannu, aiko jini ya ɓalle, dama Allah ya sa fedar ta yayi. Ita kuma ta soka mishi wuƙa a kafaɗar shi ya faɗi ƙasa, ta sa takobi za ta sare mishi kai. Baki ɗaya yaƙi ya lafa ganin sarkinsu a ƙasa, jikin Yarima Husbarul Qais ƙasa. Take 'yan masarautar Raifas da magoya bayanta suka aje makamansu suka yi ƙasa suka yi, hatta Yarima Haisir ya yi saranda, ya ƙara tsorata da lamarin masarautar Joda. Jiki tsawa mai ruɗarwa Sarauniya Zulaikha ta ce, "Kai Baidul Qais, na faɗa maka sai na yi ajalinka yanzun nan, kana ganin mace mai kamar maza, kalla tsakanin rayuwa ka gani yanzu ka ga ɗanka Husbarul Qais a ƙasa a wulaƙance, ɗana ya kashe wawan ku, kana da ja, gashi duk a ranar mayaƙa da kuka yi masarautar mu ta ci galaba a kanku ko ka san in gwada maka yawan jarumai na, gashi ka nuna ɗagawa da gadara duk mun ƙarar da ku ko." Take jaruman Joda suka fito kamar ba gobe, da yawa suka taru a kanta suka tsaya. Ta ci gaba da cewa, "Don Allah yau ɗin nan ku zama ƙarƙashin ikonmu, don haka yau sai kun zauna ƙarƙashin ikonmu masarautar Debora, yadda na ga dama da ku haka zan yi da ku, mulkin ku bai dame ni ba, sannan Sarauniya Zulaika wata dukiya bata dame ni ba ta masarautar ku. Bari soko min kan Yarima Husbarul Qais ka kawo mani shi nan." Cikin ƙanƙanin lokaci aka kawo kan Yarima Husbarul Qais gaban Sarauniya Zulaika, ta sa ƙafa ta murje kan ta zuba masa yawu. Take sarki ya rufe ido, gashin kansa warwas, mace na mishi barazana, lallai ya tabbatar ya gama jin kunya. Haka ta wurga mishi kan ɗansa, sannan ta riƙo hannun Yarima Saif wanda ya kusa fita hayyacin shi, ta ɗaga hannun shi sama ta ce, "Ina alfahari da kai Malik Saif, ina taƙama a matsayin ka na ɗana kuma ɗan jaruma, don haka ina yabawa kaf jaruman nan da haziƙan mijina Saiful Islam, don haka a sahu na biyu su gyara mana masarautar Raifasu don mu huta, sannan duk a sa igiyoyi a ɗaura bayinsu har sarakunansu, sai abin da muka yanke za mu aiwatar a kansu. Lusaran namiji sarakai jikin mata gare ka tuf." Haka ta sake tofa masa yawu. Baidul Qais ya rufe fuskarsa, ta bi ta kanshi ta taka ta wuce. Duk aka kama mutanen shi har da Yarima Waisu aka ɗaure. Da Sarki Baidul Qais suka shiga cikin masarautar shi suka yada zango. Take Sarauniya Zulaika ta umarci bayinta da su fara haɗa abinci, har da uwar bayi da 'yarta Bahijja ta zo da ita, don ko Malik ana kawo mishi wani ɗaki Sarkin Yaƙi Barau ya sa wuƙa ya farke rigar Malik, jini ke zuba baƙi ƙirin. Ko da aka kira malami ya ce guba ce aka saka a jikin mashin kuma zai iya mutuwa. Sarauniya ta sa aka kira mata Sarki Baidul Qais, ta sa mishi wuƙa a wuya, ta fara tuhumar shi waye musu tsafi ga mashin da aka soke Malik da shi, sai raba ido yake. Ita ko Bahijja ko da Binta da sauran bayin da aka zo da shi ta kawo ruwan zafi da za a gasa wa Malik ciwo, ai Bahijja na ganin shi cikin halin ta faɗa shi ma ta kira, "Yaya Malik, kar ka mutu, kar ka bar ni."
Mutunci ka tashi. Kowa ido ya sa yana kallon Bahijja, musamman Sarauniya Zulaiha da take maimaita kalmar "Yaya" a bakinta. Hannu Binta ta sa ta ciro Bahijja a jikin Malik, shi ko yayi nisa. Kau da kai Sarauniya ta yi wa Binta nuni da hanyar fita, ta ci gaba da magana. Ba za ka yi magana ba ko kana buƙatar iska ne da waje ba a dawowa? Cikin kyarma ya girgiza kai, ya tsorata, ba zai so ya mutu ba ko don ɗaukar fansar ɗanshi mafi soyuwa a gare shi. Sake daka mishi tsawa ta yi tare da sara mishi wuƙa a hannu. Aiko jini ya ɓalle, ya riƙe hannun, ta zaro ido ta ce, "Zan iya kashe ka akan Malik, don haka minti 3 ya rage maka ka fanshi ranka, ko ni Zulaika yanzun nan zan kashe ka." Shi ko Saiful Islam ya ruɗe, ko magana ya kasa yi. Ina ma ciwon Malik ya dawo kanshi, don har ya fara fidda rai ga samuwar ɗanshi a ranshi. Sake daka ma Sarki Baidul Qais tsawa ta yi, har motsi wajen yake, takobi za ta sake sara mishi ya ce, "Tsaya, tsaya Zulaika, zan faɗa miki komai, ki bar ni in ji da abin da ke damuna, zan faɗa." A ɗimace ta sauke takobin samar cinyar shi, sannan ta ce, "Ina jin ka ya kai Baidul Qais, faɗa mani." Jiki a sanyaye ya ce, "To." Banda raba ido ba abin da Baidul Qais ke yi, zufa duk ta gama wanke masa tsabar firgici da tsoro, ya ce, "Tabbas mashin da aka soki Maliku Saif ko shakka babu za a iya rasa shi. Mashi ne na baƙin ƙarfe tsatsubu, kuma bokan kuka shi ya yi tsafin, don haka ban da tabbacin ɗanki Malik zai rayu ya ke Zulaiha. Wannan shine abin da na sani game da mashin da aka soki ɗanki da shi." Cikin matsanancin tsawa da sarauniya ta sai da wajen ya ruɗe, hatta Maliku Saif da bai cikin hayyacinsa sai da ya buɗe ido sannan ya rufe. Ta ce, "Tabbas Baidul Qais, yanzu wannan takobin za ta sauke kanka in turmushe shi ƙasa in jefa gangar jikinka dabbobi su yi fatali da shi. Umarni nake baka, ya sunan bokan da ya yi wannan tsafi?" Ina magana cikin tsawa da fushi. Ganin yadda Sarauniya Zulaika ta yi fushi yasa cikin tsoro Baidul Qais ya ce, "Bokan saman kuka ne da dajin Gamki, sunan shi Sarikus, matsanancin hatsabibin boka ne, don haka ban san yadda za a yi ya zo nan wajen ba. Abin da na sani ƙila sai dai ki same shi a can." A fusace Zulaika ta kwaɗa wa Sarki Baidul Qais wata irin razananniyar sara. Ƙara ya kwaɗa sai da bayin shi da jaruman shi waɗanda aka kama a matsayin ganimar yaƙi suka tsorata. Cikin ba da umarni ta sa aka kawo mata Yarima Waisu Hashim, ta ce a tashi da shi sai su Yazid da Sarkin Yaƙi Barau a kawo mata bokan gabanta. Dawakai suka hau suka tunkari bakin dajin Gamki da ke ƙarƙashin masarautar Raifasu. Banda ƙwanƙwamai da aljanu ba abin da ke ɗawainiya da dajin. Haka suka dinga tafiya mai nisan gaske sannan suka fara kutsa kai cikin wani masifaffen daji. Sai da kowa ya tsorata da ganin dajin, gashi rana ce amma kamar dare tsabar duhu da dajin da kayan firgici da ke ɗawainiya da dajin. Wani irin ihu mai razana aka karaɗe a cikin dajin. Haka suka yi gaba da tafiya a tsorace, kowa na jin mugun tsoro a cikin zuciyarsa, sai kutsa kai suke yi har suka shiga tsakiyar dajin. Wulgin wani baƙin abu suka gani ya sake firgita su, sai kyarma suke. Can kuma suka ƙara jin an gifta su, ga wata irin baƙar guguwa da ta tunkaro su, ko gabansu ba sa hange. Duƙawa suka yi ƙasa suna buɗe idanuwansu. Bayan ta lafa suka gansu wajen wani ƙaton jan dutse da wani irin ƙatuwar kuka mai wani baƙin abu a gabansu, shi ba mutum ba kuma ba aljani ba, fitsitsi baƙi duk jini kuma yana da bindi. Cikin kaɗuwa suka sadda kansu ƙasa. Bayan minti 5 suka tsinkaye wata irin ƙara mai gigitarwa da tarwatsi. Sai juyi take yi. Ta kai minti 5 sai ga wani wargajejen mutum baƙi ƙirin ya bayyana da ido ɗaya tare da wasu ƙattun mutane marasa kyau, sai surutai suke. Take Yarima Hashir ya zube ƙasa, suka yo tsakiya sai mamaki suke ji suke an ɗaga su, ba su ga kowa ba suka faɗa ƙasa.
Wata magana suka ji mai razanarwa, "Ku 'yan mutane, har kun iso kun zo wajen Boka Sammu, duƙawa yanzu za mu yi, aljani ɗan tsiku ya sha jininku tunda ba ku da biyayya." Sai waige-waige suke yi, ba su ga mai magana ba. Can suka ji wata uwar ƙara ta tunkaro su, a tsorace suka fara addu'a. Can Boka Sarikus ya ɗaga hannu, guguwar ta daka. Can dakakkiyar murya mai nesa da girgizarwa ya ce, "Shin jan kunne a gare ku, kar ku kuma zuwa wajena in ba ku da ɗa'a, sannan ku koma ku cewa Sarauniya Zalika ba a mai Sarikul wargi in har tana so ɗanta Malik ya rayu, sai dai a kawo shi nan ya sati, sannan a cikin sati baƙin dajin Gamki, in ba haka ba daman aljani Darus gab yake da fara zuƙar jinin Malik, dama shi ɗin jarumi ne, take ya mutu, don haka ku ɓace da gani tunda dare ya yi muku." Sannan ya kawar da fuskar shi. "Ɗan aike ne, ba lallai ne da na kashe ku ku zama tarihi." Take ya ɓace, sai wannan wuƙa da ke juyi ga ƙura, kowa ya kasa motsi. Cikin firgici suka fara tafiya bayan, sai suka rufe ido sai addu'a suke. Can wata guguwa ta zo ta shure, sai suka ga wasu wani irin ƙattun ice suke tafiya mai nisa, sannan suka dawo. Sai kyarma suke yi suka hau magana, suka kama hanyar masarautar Raifasu. Tafiya suka yi mai nisan zango sannan suka isa cikin masarautar Raifasu. Har cikin masarautar suka shiga, suka iske Sarauniya Zulaika. Tana ganin su ta miƙe ta tare su tare da jefa musu tambayoyi. "Baru, ya an dace kuwa? Ya nike ganin ku a sanyaye?" Ta ida magana cikin tsoro don duk hankalinta baya jikinta, ƙarfin hali kawai take. Dukawa suka suka gaida sarauniya, sannan sarkin yaƙi ya ce, "Ranki shi daɗe, tabbas mun gaza wajen taho da wannan hatsabibin bokan. Ko magana bata haɗa mu ba, ya ce ba zai zo ba, sai dai a kai mishi Malik a can Dutsen Kuka." Yana gama magana ya duƙar da kanshi ƙasa. Cikin gadara sarauniya ta isa wajen Baru, tana zagaye shi ta ce, "Me yasa ba ku kawo mani kanshi ba?" Shiru suka yi duk suka kasa magana. Tsawar da ta daka musu ne ya sa Yazid yin magana. "Allah ya taimake ki da girman izzarki, Sarikus ya gagari tunaninmu." Wani irin gigitaccen mari ta ɗauki Yazid da shi, duk wanda ke wajen nan sai da ya girgiza. Cikin fushi ta ce, "Ba dan kana jarumi na ba, abin da tunƙaho da na sauke kanka ƙasa. Sirikus ɗin banza da wofi, ni Zulaika sai na yi maganin shi muddin ɗana Malik ya mutu. Tabbas sai na kashe Baidulƙais sannan in sare kansa Yarima Haisir, in ga duk duniya wanda ya isa ya jayayya da Sarauniya Zulaika." Ta isa wajen da sauri ta rungumo shi jikinta tana kiran sunan shi. "Malik, menene haka? Don Allah ka yi haƙuri, za ka samu lafiya insha Allahu, ba za ka mutu ba." Cikin shaƙewar murya ya ce, "Umma, ki taimaka ki yafe min, ciki na ke min ciwo, ba zan tashi ba, don Allah Umma, ina Bahijja? Don Allah ki taimaka ki riƙe Bahijja a matsayin 'yarki in na mutu. Abba, ka yafe min don Allah." Riƙe shi suka yi suna hawaye. Sarauniya Zulaika ta ce, "Ka daina faɗin haka Malik, za ka warke." Ba ƙaramin tashin hankali Sarauniya Zulaika ta shiga ba. Fita ta waje bayan masarautar Raifasu ta sa aka yi mata duk wasu, sannan aka samu ƙaton dutse aka ɗaura saman ƙirjin Sarki Baidulƙais. Shi ko Yarima Hafsu takobi ta sa ta ɗaga mishi, sannan ta samu takarda ta rubuta wasiƙa ta bawa Lurwan ya kai masarautar Waisu. Tana dawowa ta sa Sarkin Yaƙi Barau suka ɗauki Malik suka shiga da shi wajen wani ɗaki, sannan aka kira wani malami ya fara bawa Malik maganin addu'o yana mishi sannan ya sha. Haka wannan malami ke wa Malik rubutu yana sha, jikin shi ke fidda hayaƙi, don ko yana jin jiki sosai. A wajen Lurwan kuwa, yana isa masarautar Waisu aka kai mishi iso wajen sarkinsu. Yana zuwa fada ya kai gaisuwa.
Ya kai gaisuwa. Kallon tuhuma sarki ya mishi, sannan ya gaishe da sarki ya ce, "Ina gaisuwa ga sarki mai dole, ni ɗan aike ne daga masarautar Raifasu ta hanyar Sarauniya Zulaika." Wani mugun faɗuwar gaba ya riski sarki, don ya san wasa ya kuɓuce wa maza. Gaji ba sa'a a cikin lamarin Sarki Baidulƙais, gashi ya ba da aron jaruminsa har da ɗanshi mafi soyuwa a gare shi. Ya miƙa mishi wasiƙar ya karanta. Na san ko ban ce komai ba tabbas saƙona ya zo, kuma ka girgiza. Ina taron jaruman da kake tunƙaho da shi? Ina ɗanka mafi soyuwa a gare ka? Shin ko ka san da jinin waye na yi maka wannan wasiƙar? Ba jinin kowa ba ne sai jinin ɗanka Hashir, don haka ka yi gaggawar zuwa ka ceci ɗanka. Ina nan masarautar Raifasu da zama ƙarƙashin ikona har da aminin naka wawa. Da Sarauniya Zulaika kake magana, ina sauraron ka nan da awa 4. Yana gama karantawa ya saki takardar yana keta zufa. A zahiri ɗaga ma Lurwan hannu ya alaman ya tafi. Yana fita ya tashi ya fara bala'i. Ni za a ci ma mutunci, ɗana za a wulaƙanta, a rubuta wasiƙa da jinin ɗana. Lallai Zulaiha wuyanki ya isa yanka. Ko kun san Zulaika ta yi nasara a masarautar Raifasu? Tabbas dole mu tashi tsaye. Na fahimci tana so ta yi abin da kakarta Sarauniya Yohanasu ta yi mana. Dole mu daƙile wannan yarinyar da rundunarta, kuma dole in hallaka Maliku Saif da hannuna. Don haka yau zan je Raifasu, zan miƙa wuya in samu in amso ɗana tukun. In ya so daga baya zan musu dirar mikiya in wargatsa duk wata zuri'a da shiri na Sarauniya Zulaika. Da hannuna zan yi kace-kace da Zulaika, sai dai a halin yanzu ta sha gabanmu. Na so in halaka ɗan aikenta, na bar shi ne saboda jinin ɗana Hashim. Ina kira ga sarkin yaƙi, ka shirya, anjima za mu je wajen Sarauniya Zulaika. To masu sauraro, duka-duka dai a.